Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin gwauro kashi na 5. To shi kenan, ki min addu'a, in na samu kuɗi zan saki, amma sai in kin min alƙawarin nan. Ya ƙare maganar kamar mai son tuna mata da wani abu. Murmushi ta gami da rufe fuskarta alamar kunya. Allah ya sa ka samu kuɗin to. Shi kenan, sai an dawo, ko in zo in raka ki. Harara ta masa mai kama da fari. Na yafe, Allah shi kyauta in jera da namiji. Namijin ma irinka, ‘yan unguwa su maida min da suna Ballagaza. Wik Hadija Tijara, shi kenan ce ne bai, ya mata alama da hannu irin ta masa waving. Dariya ta yi ta zumbuɗa da gudu ta buɗe murya tana magana da ƙarfi. Sai ka dawo, ka daina kuka kaji? Girgiza kai ya saki dariya, wasai ya ji zuciyarsa, amma a zahiri sai cewa ya kai Allah ya raba mu da jahilci. Me zan yi da wagga halitta bacin ina da mishi, amma ai ko 'yar aikin gidana bata isa ba. Nasima tana zuwa ɗaki ta ci karo da saƙon birthday party ɗin ƙawarta, an turo mata a waya, dukkansu za su haɗu a Na'am Guest Inn, za su taya ta celebrating daga nan. Wani tsalle ta yi ta faɗa toilet tana tunanin irin wankan da za ta yi, yanda za ta fi kowa kyau don in dai ilimin son rawa ne ba na binta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shawo wanka ta fito ɗaure da tawul tana ‘yan waƙe-waƙenta, tana busar da gashin kanta da hand dryer a gaban dressing mirror. A hakan mominta ta shigo ta same ta. Auta, wannan wanka haka ga dukkan alamu kina cikin farin ciki. Fari ta gami da doka tsalle ta ɗauki turaren jiki tana fesawa. Yes mom, wallahi ƙawata ke birthday shine za mu je mu taya ta celebrate. Ɗan na fuska uwar ta yi, haba ke kenan ina za ki gidan biki, ina kika dawo get together, haba yau dai. Katse ta ta yi da sauri. No mom, me haka? To kin fi so in zauna muna jin ɗumin juna? Ina gida wa zai ganni ya ce yana suna? Kawai ma ki daina ɓata bakinki. Lallaɓa ta ta shiga yi wanda inda Nasarin ne da yanzu ta hauta da cara. A ba zan ce kar ki je ba, kawai dai zan ce kar ki daɗe ne. Dama in mun gama me zan zauna in yi, ke ma dai mom akwai ki da jan zance, ina fata dai daɗi ya fita. Jinjina mata kai ta yi, ita kuma ta saki ɗan murmushi ta je gaban closet ɗinta tana buɗawa tana rarraba ido. Kaya ne a daddanƙe amma masu shegen kyau, amma ta rasa wanda za ta saka tsabagen ruwan ido. Dafa kai ta yi sai kuma ta zumbuɗa da gudu ta nufi ɗakin Nasirin. Ai kuwa cikin sa'a a buɗe yake, da sauri ta tura ta buɗe closet ɗinta. Sai ta ga wani kyakkyawar riga mai tsayawa iya cinya mai jikin net, ta ɗauko ta haɗo da wandonsa. Ta kwaso takalmi mai shegen tsini da kyau ta sassaka. Ta je gaban kayan turarurrukanta ta feffesa sannan ta fito tana karairaya tana kwararawa uwar kira. Momi, zo ki ga ‘yarki. A hankali take gangarowa daga stairs tana snap video. Kama ƙugu uwar ta yi, ke kayan Nasirin ɗin? Eh, ba ta sawa, me amfanin a bar su a wulaƙanci. Dama dalilin da ta siya saboda wannan arrogant ɗin ne, and he kick her out of his life. Baki gani ba ta koma sa kayan tsofaffi. Ta ƙara maganar tana sauke murya kamar mai raɗa. Nasima kun fi kusa ke da ita. Juyawa ta riƙa yi a gaban uwar, so tell me how do I look? Kina nufin a haka zaki fita? Oh come on mommy, ni fa ba matar aure ba ce. In na lullaɓe jikina ba namijin da zai gani ya ji sha'awata har ya zo ya ce yana sona. Yanzu dai faɗa min yadda kika ga nayi. Oh my dear, you look so beautiful. Dafa ƙirji ta yi, aw. Shikenan Allah ya tsare, kina zuwa kar ki manta ki kira ni in mata murna. Da gudu ta je ta rungume ta ta manna mata kiss a kunci. Mommy, I love you. You know I love you so much. Da gudu da sauri-sauri ta fice, san ba ta da nutsuwa, kanta na rawa. Shurem Construction. Dakatawa Nasirin ta yi a gaban ginin tana ƙare ma wajen kallo. Gabanta na faɗuwa, yau ne ranar farko da ta fito neman aiki, ko za ta samu? Tana tsaye wata mota ta zo ta faka a gefen motarta. Kyawun motar shi ya ja hankalin Nasirin sosai, take son ganin mamallakin wannan motar. Wani jojiyar saurayi ta gani ya fito ta ɓangaren mai zaman banzan motar. Baƙi ne, baƙi sosai don har sheƙi yake, amma Allah ya zuba halittar kyau da ƙirjin ingarman namiji a wajen. Wani kakkauran miyau ta ji ya wuce mata Zur a sarari ta furta, "Wow." Ba sai na faɗa ba, kun san Balarabe da son baƙar fata. Shuraim washe fararen haƙoransa tarye yana karɓar briefcase ɗinsa daga hannun macen da ke driving motar. "Thank you, ma'am, sai an dawo ɗauka na." Ya ƙara maganar yana kashe mata ido. Wani takaici ne ya turnuƙe Nasarin tun ba ma da ta lura mace yake wa magana ba. Cikin shagwaba ta ce, "Baby, yaushe zan zo in ɗauke ka? Ka san zan missing ɗinka da yawa." Da sosa ƙera sai I will convenient by 2. "Aw, it's too long," ta faɗa tana diddirke ƙafa. Da sauri ya ɗaga mata hannu, "Shikenan, shikenan, 12 noon. Tombai banda kallon mata, ai aiki da yawa. Kin gama kankane zuciyata, ke ta musamman ce, hurul ain." A hankali ya miƙa hannunsa ya kamo hannunta, ya juya bayan hannunta ya manna mata kiss. Ya yi saurin barin wajen gudu-gudu yana dariya. "Ok, bye." Dafa ƙirjinta ta yi da hannunta, ta sauke glasses ɗinta tana kallonsa har ya shige. Tsaki Nasarin ta yi a sarari ta fara tsiya, shegu mun ga Romeo da Juliet, ba ke ce mai kashi wajen aiki ba? In dai wannan handsome ɗin a nahiyatul Arab, wallahi ko bai bi mata ba sai sun bi shi. Da sauri ta fita a motarta ta bi bayansa da sauri tana son tambayarsa wajen Director of Admin ta miƙa takardun neman aikinta. "Hey, salamu alaik, ina da tambaya." Waigowa ya kalle ta a dage don ya gaji da kinibibin matan Larabawan nan. "How can I help you?" "Sir, na zo neman aiki ne." Kamar zai mata wulaƙanci sai kuma ya ji taushin muryar ta yi masa. Ya san tabbas za ta yi sauƙin hali, kawai ya ji zai so su yi aiki tare da ita. "Biyo ni in kai ki wajensa." Maimakon ya tafi ofis ɗinsa, wajen abokinsa Saddam ya tafi, wanda shi ma shigowarsa ofis ɗin kenan. Dakatar da ita daga falon ofis ɗin ya yi, shi kuma ya shige ƙuryar, amma duk tana jiyo hiransu. "Guy, ya yau?" "Wallahi lafiya. Ai ina daga nan ina hango ka da waccan 'yar anaca. Policeman, yaushe za ka daina yaudaran mata ne? Ka san kana da sura mai kyau, skin mai kyau, dole matan ƙasar nan su bi ka, amma kullum kana musu ƙaryar kana da aure, amma a gefe ɗaya kana tare da side chick. Bai dace ba haka, kana tara go-slow a kanka kai ɗaya." "Maza ka share kawai, wallahi nagarin ne bata zo ba, da ta zo za a yi ai. Amma me yasa kake ce musu kana da aure? Wannan fasalin yaudara ne. You sleep with a girl ka wulaƙanta ta like a piece of tissue." "Abokina, mu bar hiran nan. Su ma matan 'yan iska ne, sun fi son wanda zai ɗan tsatsotse su, ya tado musu da jarabarsu, su je gida suna matsa-matsan cinya. Su ke sawa in ji duk na tsani auren, don ban san yadda na lalata wasu in auri watsatsiya, ƙila kashe ta zan yi. To kai ka bar iskancin mana." "Wash abokina, shaiɗan ya samu fasinja a nan. Sai dai ai ta taya mu da addu'a, don ni wallahi idan har zan je wajen yarinya ba zan ɗan mammatse ta ba, in sha nono in ɗan fingering ɗinta, ba gwara mu yi waya kawai ba? Wallahi ba zan je in ɓata ma kaina lokaci ba da sunan courtship, mu yi waya kawai." Dariya Saddam ya fashe da shi, ya kawo hannu suka tafa. "Na fahimci yaran, Allah ya haɗa ka da wadda za ka haukace a kanta, kullum kana nacin son ganinta tana cewa a'a. Bakin ka ya bi ka. Oh, kana da baƙuwa mun bige da hira. Wace ce kuma da sassafe? Ya wuce masu neman aiki? Ok, bari in shigo da ita. Malam, wuce ofis ɗinka." Dariya yana ɗan shafa sumansa wanda na lura hakan ya zame masa jiki. "Ka kori oganka da kyau, kana son ka yi albarka a haka?" Kewayowa ya daga kujeran da yake zaune ya kamo hannunsa suka fito falon. Nasirin ta yi wuƙi-wuƙi da ido kamar tana jiran Ket ta zura da gudu. Duk ta gama jin hirarsu. Bayan sati 2, duk inda nagartaccen namiji ake so ya kai to Nuran ya kai, ga kuɗi, ga kyau, ga iya wanka. Abu ɗaya ya masa fuck off, mace ta gari. Arnan motocin da ya sa aka turo masa ta ruwa yana hawan su masu zafi yana kewaye town. Daga ranar da ya zuciya bai kuma kwana a gidansu ba sai dai hotel, shi ma in yau ya kwana a nan gobe zai kwana a wancan. Mahaukacin fili hekta 10 ya siya. Ya tada ƙatoton ginin gida ya watsa injiniyoyin da za su fitar masa da gini irin tsarin Turai. Da gini irin tsarin Turai. Yanzu hankalinsa ya kwanta, amma hankalin Mama Salama ya tashi, ɓatan ɗan mutum sukuti ai ba daɗi. Yau ƙarfe 10 ya shiga wata makaranta mai kyau ya siya wa Hadiza fam, ya biya komai, ya ce zai zo da ita sai a gwada ta a ba ta aji da yunifom ta fara karatu. Yana fita daga school ɗin ya fafaro motarsa sai ƙofar gidan su bi. Amma koran kare ta sa aka masa, abin ya masa ciwo, amma hakan ya daure ya koma otal ɗin da yake.
Sai da ya yi bacci ya yi sallah sannan ya ji zuciyarsa ta masa sauƙi, don haka ƙarfe 8:30 ya ɗauki hanyar shiga unguwarsu don bai so ya shiga da rana. Labari ya koma kunnen Salami an gan shi don sarai yana da labarin tana nemansa. Kansa tsaye yana danna kai cikin gidan nan kuwa ya fara jin hargowar Hajiya tana kai ma wani ƙorafin Hadiza. Tun bayan magariba Hadiza ta fice a gidan nan kai min cajin waya tunda ka ga NEPA sun ɗauke mana wuta, amma yarinyar nan har yanzu bata dawo ba. Don haka mai hana ni dukan Hadiza ban gan shi ba, kuma gobe zan haɗa mata kayanta ta koma gaban iyayenta. Shiru ya samu tudun ƙofar ɗakin ya zauna don shi ba wajen Hajiya ya zo ba wajen Hadiza ya zo. Gwara ya jira in ta dawo sai su shiga tare. Ƙara ɗin da motarsa ta yi ne daga waje ya sa shi fita da sauri, ya san yara sun taɓa masa ne take ƙara. Saurin fitarsa ya sa Hajiya jin motsi a gidan ta kuwa ɗauki bulala ta saɗaɗo a hankali. Nuran yana fita ƙofar gidan Hadiza ya gani a gaban motarsa tana shafa motar kamar 'yar ƙauye wuyanta rataye da wayar caja. Dije masoyiyata farta masa da ido cikin hasken fitilun motoci masu wucewa kan titi. Soyayya da kyakkyawar albishir. Turo baki ta yi ba wani soyayya kawai dai wani albishir. Na siya miki fom za ki fara zuwa makaranta, na zo in nemi izini ne wajen Hajiya. Tsalle ta daka ta je kamar za ta faɗa kansa kuma sai ta ja da baya. Kai Allah ya zumbuɗa maka albarka mu je ciki to. Sororo ya tsaya yana kallonta yana tuna ƙudurin zanen da Hajiya ta shirya ma Hadiza a daren nan. Malam ko dai ƙarya kake, murmushi ya haba ina mu shiga ciki. Haba ina mu shiga daga ciki. Yana gaba tana bin sa a baya tana waƙa da wani zazzaƙar muryarta kamar za ta fasa maka kwanya tsabagen zaƙi. Ji yayi gaba ɗaya ta dame sa amma haka ya daure. Habawa yana sakko sawun shi ya ji shigar dorina a gadon bayansa. Ji yake zuut shahararriyar daga gidan uban wa kike. Gantsarewa ya saki salati da ƙarfi Hajiya ta ɗaga bulala tana tsiya za ta ƙara shaula bulalan jan burki ta yi waye ne. Shiru ya kasa magana ita kuwa tuni jikin Hadiza ya fara ɓari ta bi bayan Nuru ta maƙale shi don ba ta son Hajiya ta ga inuwarta. Za a yi magana ko sai na saka ihun ɓarawo. Da sauri ya ce Hajiya ni ne Nuru kika doka. Bakinta rawa ya kama yi don ba halittar da take tsoro irin Nuru. Au babana kai ne a duhu na zata waccan ja'irin ne. Yi haƙuri babana amma na ji muryarta ko tare kuke. Zafin bulalan ya sa ya ciro Hadiza a bayansa ya miƙa ta ga ta nan. Aiko damƙo ta Hajiya ta ta shaƙe a bango. Ta kuwa canyare da ihu kamar kukan zakara wayyo Hajiya ki tsaya ki ji. In tsaya in ji ubanki ina kika je. Iyaka na gidan Sale jikin Hajiya rawa ya kama yi kawai sai ta saki bulalar ƙasa ta fara kuka da shishsheka. Hadiza Sale, Sale kika je gidansa da daddare, Sale yana da mata ne? Kawai sai ta duka ta rarumo bulala cikin zafin nama Nuru ya janye ta. Ya mayar bayansa kina dukanta zan kira masu kare haƙƙin ɗan adam su bi mata kadinta ni kuma me yasa kika dake ni in ita ta yi miki laifi. Jikin Hadiza rawa ya shiga yi ta manne gam a jikinsa. Wani filin ya ji yana taso masa yana jin tudun matasan breast ɗinta a jikinsa. Nura ai kai bisa kuskure ne ita kuma ɗakin wulli ta je za ki faɗa min abin da na rage ki za ki fara bin maza. Ɗauke wuta ta yi kawai ta fashe da kuka. Nuru ka roƙe ta wallahi mantawa ne na tsaya kallon TV a ɗakin Baba Rabi na gidan Jafaru amma ba gidan Sale ba ne na faɗe shi ne na ɗauka in ta ji shi ne za ta ƙyale ni. Banza ya yi mata kawai ya janye hannunsa a hankali ya shigo da ita gidan jikin Hajiya sanyi ya yi. Ta san tijarar Nuru sare zai iya sawa a kama ta, gashi duk haƙurin da za ta bashi ya ƙi haƙura. Suna shiga ɗakin Hajiya ta janyo Ghana Must Go ta fara watsa kayanta. Matar da ke gefe ne ta ce Hajiya ina za ki kuma da tsohon daren nan. Ji algunguma duk hayaniyar da muke a wajen baki fito ba kina jin daɗi za a kulle ni ko? Ni wai tsahara me na ci miki ne kika tsane ni? To gidan ɗana zan je in za a kama mu a haɗa har da shi tunda na taɓa ‘yar gwal. Kawai sai ta fashe da kuka. Duk ɗakin ba wanda bai fashe da dariya ba. Hajiya na yafe amma kar a daki Hadiza tunda ta faɗi gaskiya. Ni yanzu ma na zo ne in faɗa miki na saka ta makaranta yawon ɗiban ruwan ya isa. Daga wannan ranar Hadiza ta fara zuwa makaranta in tana da zuwa gidan bi sai ta dawo daga makaranta ta wuce. Wataran Nuru ya zo ya ɗauke ta wataran kuma ta dako sayyadarta.
Sosai yake kashe mata kuɗi, kama daga mayuka, turarurruka, duk siya mata yake, ga sutura. Ba ranar haɗuwar da ba zai kawo mata kaya ba, ya siya mata wayar ta iPhone 12. Yau Bi tana zaune a falo ita da ƙawarta Hanna. Waya take da saurayinta Anas da take mugun so har sun yi alkawarin aure. Ita kuma Hanna nata shafa waya tana shiga shafukan mutane a Instagram da TikTok. Ihu ta kwantsama wanda sai da ya firgita Bi, ta saki wayar akan kujera. "Hanna, waye mutu? Have a look, please." Ta nuna ma Bi screen ɗin wayarta. Caɓa fuska ta yi, "Wace wannan?" Bushewa ta yi da dariya, "Wace banda mai aikinki? Ni fa tun haɗuwarta da gayan nan na lura tana canzawa. Yanzu gashi wai har tana su Instagram da TikTok tana canzawa kanta suna wai Dizzy." Fashewa da dariya Bi ta yi, sai kuma ta ɗaura fuska, "Oh rubbish. A ba Dizzy ba, Jiri. Dama ita ce kamar aljana aka cika mata fuska da makeup." Cikin son tusa haushi Hanna ta ce, "A'a Bi, kin dai mana bakin ciki, gashi ni ban samu ba, ke ma kin rasa, ga 'yar ƙauye tana more arzikinta. Wannan ko hasidin iza hasada ya san ta yi kyau, don makeup artist ɗin ta yi ƙoƙari, ko wani event ɗin suka je oho. Don je ba na jin a zuri'ar su yarinyar nan ba za a samu masu kuɗi ba. Haba, kin ishe ni, na hana ki kice kina son sa ne, je ki mana, amma kar ki sake haɗa ni da kucakar nan." Jan numfashi ta yi ta ci gaba da shafa wayarta, sai kuma can sun yi kamar minti 15 ta kalli Bi wacce ta yi filo da hannun kujera tana chat. "Ƙawata, ko za ki kira mana yarinyar ki ta mana cefane? Ba ki da nambar ta ne? Ko ba ki da waya ne?" Ta ba ta amsa a ƙufule, "Ba faɗa ba ne, ya haƙuri, ban nambar ni in kira." Hadiza ko a aji dai da ƙiƙiya ce, ba ta gane uwar uban komai, sai dai a ɗumama benci a taso. In ka ga walwalarta to ranar Hausa ne shi ne fa za ta ba da himma. Yau ma haka ta kasance, malamin Hausa ne a ajin yana karanta musu labarin Jatau na Ƙyallu. Ta fi kowa ba da hankali, tana gaba-gaban aji tana jin labarin tana kwasan dariya. A haka aka kaɗa ƙararrawar canjin period, ba ta so ya fita ba. Haka ta miƙe ta fara haɗa tarkacenta za ta koma seat ɗin da ke baya don dai su ne back benchers. Malamin English ne ya shigo, Sir Jonathan. Yana shigowa da zugaggen bulalarsa ta fara raba ido tana addu'ar Allah ya sa ya fita lafiya bai ci zalunta ba. Ai kuwa yana shigowa ya ce kowa ya fiddo da assignment ɗin da ya ba da. Zara idanu ta shiga yi, dama ita ce maman ajin, ta fi kowa girma. Ɗaukar jakarta ta yi ta rungume ta saka takalminta shirin ko ta kwana don ba ta bari a daki fatarta. Kowa ya kawo nasa, miƙewa yaran suka dinga yi, tana zaune bata motsa ba. Kallonta ya ganta zaune kamar boss. "Where is your own?" Kallonsa ta yi ta juya ƙiya ta masa shiru, sarai ta fahimci me yake so ya ce. Haɗa bagwaran Hausansa ya ce, "Kawo naki." Hararansa ta yi, "Ban yi ba," ta faɗa masa kai tsaye tana harare-harare sosai. Ransa ya ɓaci, lallai yarinyar nan ba ta da kunya. Miƙewa ya ce ta fito ta sa gwiwoyinta a ƙasa, amma ta ƙi. Ai kuwa ya cin mata gurin kujeranta ya ɗaga bulala zai zabga mata bulalar. Ai kuwa ta shige jikinsa ta rubce shi ta fasa ihu. Tuni jikinsa ya shiga rawa saboda yanda ta jijjiga masa mazantakarsa da cinyarta. Ai kuwa ya zuciya ya daddage zai jibgi banza, ta rungume sa tsamtsam tana daɗa canyara kuka. Girmansa ne ya fara tashi ta cikin wando, yara kuwa ba su wuce 12 to 13 years ba suka ɗauka, "Uncle, wani abu a wandonka, wayyo!" Da sauri ya ɓamɓare ta ya fara zuzzuga mata bulala kamar jaka, gaba ɗaya ta gama kunyata shi. Haka take kwarara ihu tana zaginsa yana daɗa jibgarta. Firinsifal ne ya shigo da muƙarrabansa saboda hayaniyar yara da ya cika makarantar da ƙaran duka ba na wasa ba. Dakatar da shi firinsifal ɗin ya yi da sauri, "Kashe ta za ka yi, me ta maka?" Shiru ya ga abu ta masa gandandan a wando ta ƙi kwanciya. Kallonta yake yana haki. Hadiza jin an dakata da dukanta ya sa ta ɗago kai ta kalle sa. Ai kuwa sai ga abin sandandar kamar bindiga, daddagewa ta yi ta kece da wata mahaukaciyar dariya. Da gudu yaran suka fifita a ajin suna kiran shi kenan uncle ya shiga uku, aljaninta ya tashi. Tsawa Jonathan ya daka mata ya sake ɗaga bulalar zai zuba mata. Daka masa tsawa principal ɗin ya, "Jona, juyo ka min magana, me ta maka? Don't beat her again, I warning you." Tsaki ya ja kawai ya yarda bulalar yana share ƙwalla ya fice da sauri ba tare da ya bari an gane abin da yake faruwa da shi ba. "Ke me kika masa haka har kika sa shi yi miki wannan dukan, gashi kin sa shi kuka?"
Buɗe baki ta za ta yi magana sai ta tuna da yadda ta gan shi, kawai sai ta ji tana jan dariya kamar dabba. Hau hau hau, ta fara alamar son haɗiye dariyan nan. Kawai sai ta dafa ciki ta fashe da mahaukaciyar dariya ƙyal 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 ƙyal. Tsawa principal ɗin ya daka mata, da sauri ta miƙe daga birgiman da take ta zauna tana ƙure shi da ido. Ba da ke nake magana ba? Kumburo baki ta yi irin na shagwaɓaɓɓun nan. Kai malam, wallahi ka dame ni sai na fashe maka da kuka. Kawai kawai ya dame ni sai na ba da assignment, to me zan rubuta ni ban iya ba. Shi ne ya zo ya duke ni. Shi ne fa, shi ne fa kawai. Kasa ƙarasawa ta ta haɗe yatsunta biyu alamun abu kamar bindiga. Tuni malaman suka ramfota, dalla yi mana shiru ƙatuwar banza. Shiru ta yi tana ci gaba da dariya, duk ficewa suka yi suna fita, shi kuma Jona ya fafari motarsa ya bar makarantar yana ji a ransa ya bar aiki a makarantar. Firinsifal sawa ya a kira sa, amma cikin takaici yana ɗauka ya ce shi ya bar aikin, shi kenan ta kore sa. Wannan Allah ya yi ‘yar iska. Hadiza tana ganin yadda malaman hankalinsu ya tashi ta san za ta ci ƙaniyarta, don haka ta sunkuci jakarta ta saɗaɗa da gudu. Mai mashin ta tara sai gida, a hanya ta ji iPhone ɗinta na ƙara, ɗauka ta yi ta kanga a kunne, "Hello? Dizi, Hanna ce ƙawar bi, ki zo gida za mu aike ki please." To, ta amsa mata da shi. Minti 15 ta sada ta da gidan, ta sallami mai mashin ta shiga, "Assalamu alaikum anti, sannunku. Dizi manyan mata, ashe kin yi waya, na ganki a IG." Ciro wayar ta yi a jaka ta miƙa mata tana washe baki. Miƙewa zaune ta yi, "Bi, iPhone 12 ne fa a wajen wannan, ke waye baki? Dama 'yar iska ce, kin je wani ya ƙwaƙule ki ya baki waya, kin san nawa ne kuɗinsa?" Kunkunai ta shiga yi, "Gaskiya ni ba 'yar iska ba ne, Fine Bobo ne ya siya min." Ba Hanna ba har bi sai da ta maimaita Fine Bobo cikin tsananin mamaki. Aike har nan kin san romantic name? Waye Fine Bobo anya? Ba wani ɗan iska ba ne, mutumin da anti ta bashi namba na ne muke ta shan soyayyar mu. Anti na gode wallahi yana da kirki. Jar uban nan zan kakkarya ki kika sake sana iskancinki. Ba Fine Bobo ba. In kin so ki ce masa ubanki, ni ba ruwana. Ba dai ga kinan da irin wayata ba? Ya miki kyau sheku ruwan jaraba. Dafa baki ta yi kamar bata gane komai ba, anti ya haƙuri. Daga na baku labari kun ta sani kuna ta zagi na. Nuren bank manaja ya samu don ya cire kuɗaɗensa ya fara business. Ruwan kuɗaɗen da manaja ya gani shi ya tsorata shi, a take ya fara ba shi shawaran suitable kasuwanci wanda ba zai jawo attention ɗin ɓarayi ba kansa. Yallaɓai, irin waɗannan kuɗaɗen a ƙarancin shekarunka, kasada ne ka fidda su, ɓarayi da kidnappers za su hana ka da duk wani makusancinka kwanciyar hankali. Amma da wannan ga wani business mai sirri da ke kawo kuɗi like vast money. Ka yi colluding da manyan kamfanoni na duniya, ka zuba kuɗaɗenka hannun jari. Yawan miliyoyin da ka zuba yawan ribarka. Wasu suna fidda mutum ribansa duk bayan 2 weeks, wasu wata-wata. Kaga sai ka raba ƙasa-ƙasa yanda kullum akwai share ɗinka da zai shigo da ɗaya daga cikin percentage ɗinka na wani kamfani. Kaga za ka yi ta facaka da kuɗi ba tare da kuna wani wahala ba. Kuma kuɗinka suna ƙara tumbatsa, ya kaga shawara? Shiru Nura ne yayi yana ɗan tunani, Nuru baka san kowa ba a ƙasan nan. Fara aiki wuya zai maka, kar ma a cuce ka. Amma yanzu ka bi shawarar manaja ka fara juya kuɗinka kana harkar neman soyayyar bi. In kun yi aure sai ka nemar wa kanka standard business da zai riƙe ku da iyalinka. Jinjina kai yayi cikin gamsuwa, "Ok manaja, a fitar min da sunayen bodin da zan yi negotiation da su." Ba ɓata lokaci aka fara fido masa da su a net ana masa rijista. Sun kai har lokacin tashi bank ɗin tare da manaja har sai da aka gama komai sannan ya ma manaja ɗin godiya ya masa kyauta mai kyau. Masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, wanda Ummu Afnan ta wallafa. Mu kasance a shirinmu na gaba.